Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gidan Abdallah, kashi na 16. Bayan kwana 3 har yanzu Samina bata farka ba. Babu wani ci gaba da aka samu a ciwon nata, kullum jiya yau babu wani canji. Dan har mahaifinta ya soma shirye-shiryen fita da ita ƙasar waje. Zaune suke a ɗakin da aka kwantar da Samina, mahaifiyarta ce tare da wasu ƙawayenta waɗanda suka zo duba Samina. Hira suke sama-sama wanda dai akan ciwon Samina ne. Sallama Daɗi bayan sa ko wani abokinsa ne, malami ne mai ilimin addini. Gaisa suka yi tare da tambayar mai jikin. Amsa suka yi kafin Malam Abu ya kalli Samina, idanuwansa ya daɗe sosai a kanta. Kafin ya yi murmushi ya ce, ai wannan ciwon nata ba na asibiti ba ne. Ku ɗauke ta kuma ya dace gida, ture aka yi mata. Da mamaki da suka kalle shi kafin Daɗi ya ce, kamar yaya Abubakar, ture wani irin ture kuma? Ya jero mishi tambayoyin da mamaki ɗauke a fuskarsa. Eh, ture dai na mugayen aljanu aka tura mata, ya faɗa yana kallon su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un duk suka faɗa a tare. Kafin Daɗi ya ce, ya aka ka sani Abubakar? Murmushi ya ce, ai kowa na da baiwarsa Mukutar. Alhamdulillah Allah ya mun wannan baiwar kuma ina taimakawa daidai iyawata. Yanzu ka sa a sallame ku a maida ta ɗakin ta. Insha Allah ni kuma zan yi iyakacin ƙoƙari na. To masha Allah, mun gode sosai Abubakar, Allah ya saka da alkhairi. Dadi ya faɗa cike da farin ciki. Su Momi ma duk godiya suka yi mishi, yana cewa babu komai. Tare da suka yi abubuwan da ya kamata aka sallame su. Sai dai ba tare suka tafi ba, don shi Malam Abu ya wuce gida don ya ɗauko abubuwan da zai buƙata. A cikin kwana ukun nan ta ɗan yi sanyi, don san ba ta shiga sabgar kowa, kullum tana ɗaki. Ko yunwa take ji a kicin ɗinta za ta dafa indomi, duk zuciyarta ta kasa nutsuwa. Wani lokacin idan tana zaune sai ta kamar Na'im ne zaune kusa da ita. Ita kaɗai sai kaga ta firgita tana kallon gefenta. Kwata-kwata hankalinta ya kasa kwanciya. Yanzu ma zaune take a falonta, ta yi zurfi cikin tunani ba tare ta ji sallamar ta ba, sai jin hannunta ta kafaɗarta. Ai kuwa wani irin firgita ta tiro tare da ƙoƙarin saka ihu. Da sauri gwaggwama ta ja baya tana faɗin inna lillahi, sun taso kenan. Ta faɗa tana kallon Fatima da ta koma ta zauna tana soke ajiyar zuciya. Ke yar nan lafiya kike? Gogo ta tambaye ta tana kallon ta cike da tsoro. Lafiya Fatima ta bata amsa a taƙaice. To ai na ga kwana biyu duk bana ganin ki, ko wajen gaisuwar nan ban ganki ba. Ban yi nawa zuwa ba ne, ana dole ne? Kwalalo idanuwa Koko ta ce, wai da ni kike Fatima? Muciya. Wani kallo Fatima ce mata kafin ta ce, wace ce muciyar? Yo idan ba ke ba waye? Dube ki faɗan Allah. Ni ka wallahi ban san me Abdullahi ya gani har ya aure ki ba. Jaraba ce dai kawai irin ta maza. Amma ba dan sha'awar wani abu ba. Tunda babu wani kayan sha'awa a tare da ke. Gogo ta faɗa tana wani taɓe baki. Cike da takaici Fatima ta miƙe tsaye ta ce, ke tsohuwa, ki daina ganin kina yin kowane irin rashin mutunci ana ƙyale ki. To bari ki ji, ni ba kan wallasa ba ce. Wallahi idan kika faɗa mara daɗi zan yi miki abin da har ki mutu ba za ki manta ba. Dube ki da Allah, tsofe tsofe da ke sai maganar banza da shiga abin da bai shafe ki ba. Uban wa yake bai shafe ni ba? Ɗana fa kike aure, na fi kowa kusanci da shi. Ke wallahi ki rufa kanki asiri, kar ki sa yanzu na sa'a a baki jankati ki gaba, yar marasa mutunci. Ba dai iyaye na ba ne marasa mutunci, sai dai iyayenki ne. Iyaye na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, gogo ta faɗa tana fashewa da kuka. Fitowa ce daga ɗakin tana kurma ihu tana faɗin Fatima ta zagi iyayenta. Abdallah ya auro mata masifa. Babu kowa a tsakar gidan, tita kuwa suna ƙuryar ɗaki san ba su ji kukan gwaggo ba. Tana shirin shigewa ɓangaren ta ji mota ta shigo, a tunaninta Abdallah ne. Hakan yasa ta juya da sauri tana kallon motar tare da ƙaro bolin ɗin kukanta ta nufi wajen motoci. Turus ta ja ta tsaya nan a lokaci ɗaya ta nemi kukan da take ta tsaya. Sai kuma ta sake fashewa da kuka tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu babu ita, ita ma ta tafi. Kadda ta mutu. Dan Allah me yasa zaki mana haka? Mutuwa me yasa kike mana? Kin ɗauke min jikoki na biyu da surukata. Kaga ta mumi ce da cewa ba hajiya, ba fa mutuwa ce ba. Idan ma mutuwa ce irin wannan tarbar zaki mata? Shiru gwaggo ta yi tana goge idanuwanta kafin ta ce, to ai ban sani ba, na ɗauka mutuwa ta yi. Ganin yadda aka fita haka aka dawo da ita.
Kuma batun kuka ai shine babban gata da nuna soyayya. Yanzu Allah na tuba, idan ta mutu ba ki kuka ba, wallahi ba kya santa. Ta faɗa tana kallon yadda Nasir bi suke ƙoƙarin fito da Samina daga motar. Darar ɗakin ta aka nufa da ita aka kwantar da ita. A lokacin kuma Jidda da ita da Anta Asiya ya ta suka fito daga ɗaki. Duk ƙarasawa wajen suka yi, don ita Jidda bata san ma Samina ba lafiya ba. Ta dai san ba ta gidan, a tunaninta ko ta yi tafiya ne. Gaisawa da suka yi tare da yi wa Jidda ta'aziyya. Karan gwaggo ta ce, ai ba ita ya kamata a yi wa ta'aziyya ba, ni za a yi wa, saboda ni ce kakarsa. Ni na haifi ubansa, kenan ni ya fi dacewa a yi wa gaisuwa ba ita ba. Jidda da juya ta yi ta fita ita da Asiya, don yanzu san abubuwan da gogo take yi sun daina damunta. Fatima take ɗaki ma tana windo tana leƙen su. Zuciyarta tas, dan ta san Samina ta kwanta kenan, babu ita babu tashi, kamar yadda boka ya sanar da Anti Sadiya. Tunda Abdullahi ya tashi yake muradin ganin Mina. Yana kasuwa amma hankalinsa duk yana can wajenta. Ya kira wayar ta so ba adadi amma ta ki ɗauka. Allah Allah yake tashi daga kasuwa ya samu ya je ko zai samu nutsuwa. Ai kuwa ƙarfe 4 yana tashi tare da unguwar sun yi ne ya nufa. A ƙofar gidansu ya fakin yana kallon kawu ɗaya da yake koyar da almajirai. Fitowa ya je ya gaida shi yana so sake yasa kafin ya ce, baba, na Allah a yi haƙuri. Karfe shi da cewa kar ka ba mu haƙuri Abdullah, baka da laifi. Mina ita ce mai laifi kuma ne mata faɗa sosai, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Yanzu shiga ciki ka fito da ita sai ku tafi, Allah ya muku albarka. Ai da sauri Abdullahi ya miƙe ya nufi cikin gidan yana yi wa baba godiya. Da sallama ya shiga gidan. Mina da take zama ta ci kwalliya kamar wacce ta san da zuwansa. Sai faman taunar cingam take. Dago idanuwa ce ta kalle shi tare da ɗauke kanta. Da sauri ya ƙaraso wajen ta ya zauna tare da cewa, sorry honey, ki yi haƙuri don Allah, wannan wurin da kike min ya isa haka. Wallahi ina cikin wani hali na rashin ki, kin ji abu ƙaunata, ki daina wahalar da ni haka, kin ji baby, ya faɗa yana kallon ta. Mina wace wani irin ƙaiƙayi ya soma damunta a gabanta saboda wannan abin da ta saka, ta kalle shi da sauri ta ce, ina zuwa. Ta faɗa tana miƙewa ta shiga ɗakin Umma da gudu. Umma, ƙaiƙayi nake ji wallahi, na shiga uku, Mina ta faɗa tana sosawa. Murmushi Umma ce ta ce, ki da Allah karki dami yarinya, abinda bokan nan ya baki ne fa ya fara miki aiki, ki kwantar da hankalinki. To idan haka ne wallahi Umma yanzu zan bi shi mu tafi gida, domin fa abin nan da nake ji ne ma yake wuce gona da iri. Ta faɗa tana ci gaba da susarta. Ke banza, kowace mace da kike gani haka take ji da kanta take yi, in kuma aka sa irin wannan abubuwan haka ake ji, dan mewa kawai ake. Saboda haka ke ma ki maze, ki danne, karki bari ya gano halin da kike ciki har mu samu mu cimma burin mu. Wannan kaikayin ba komai ba ne, zai daina insha Allah. Ke dai burin mu yanzu kawai ki samu kafuwa a gidan Abdullah. Tana kallon Mina ne tana janye hannun tare ta gama ba sauraron ta take yi ba. Ke ya isa da Allah haka, ki daina wannan abin da kike yi, kin ji? Ko sai kin je kin ji wa kanki ciwo, mun zo mun shiga uku. Mazewa ta yi ta daina suka fito falon. Yana ganin fitowar su ya miƙe da sauri yana wani sissin ne kai irin a gaban surukan nan. Sai da Umma ta zauna sannan Abdullahi shi ma ya zauna a ƙasan kafet. Gaishe da Umma yayi da sauri ta ɗauke kanta ta ɗaga sama irin ba mutuncin nan tana wani jijjiga kafafuwa. Abdullahi da kanshi ke ƙasa jin shiru ba amsa ba ya rago kan nasa. Ganin yadda Umma ce ya sa shi sake mai da kansa ƙasa. Ya mai da kansa ƙasa ya ce, a yi haƙuri Umma, ai mun aikin gafara, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Eh, ai dama haka zaka ce bayan an kai min ya bayan kanta har ta kwana. Abdullahi wallahi ban taɓa sanin baka da mutunci ba sai yanzu. Yanzu a tunaninka sai na baka Mina ta koma gidanka? Sirikinka ya sake kama min ya rufe? To ba zan bayar ba, kai maza ka miƙe ka bar min gida tun kan ne maka rashin mutunci. Umma ta faɗa sai faman cika take tana batsewa. Da sauri Abdullahi ya rikice ce, dan Allah da Annabi Umma ki haƙuri. Wallahi hakan ba za ta sake faruwa ba, na yi muku alƙawari. Da abin da kuke so zan muku in dai zaki bani Mina tafi da ita gida please. Umma da take sauraron Abdullahi zuciyarta cike da jin daɗi ta ce, an zo wajen.
Amma a zahiri ta ce, babu wani daɗin baki da za ka yi min Abdullah. Da gaske kake son Mina kuma a yanda take ‘yar uwarka, ya za a ka yarda a kai ta a gidanka babu kayan ɗaki bayan cikin kishiyoyi aka kai ta? Da sauri Abdullah ya ce, wallahi idan kayan ɗaki ne Umma, yau yau zan yi odar su. Duk wani abin da take buƙata gobe za a zo a jera mata. Dan Allah Umma ki bani ita mu tafi. Umma da farin ciki ya cika ta, amma sun ta ki nuna a fuskar ta ce, ni ba wannan ba ma. Baka yi wa yarinyar nan laifi ba bayan duk matan ka kayi musu uban laifi na gani na faɗa. Ba zan baka yata ta koma gidanka babu kayan laifi ba. Shiru Abdullahi ya ɗanyi kafin ya ce, Umma na mata alƙawari. Zan mata. To shikenan, yanzu ka turo min kuɗi a akawun ɗina, yanzu zan je ni ne mata wasu 'yan siyayyen kayan da bata da su. To Umma, kamar nawa kike buƙata? Washe baki ce ta ce, ko 500,000 ka turo min zan lallaɓa. Ba Abdallah ba ta Mina sai da ta waro idanuwa, a take gumi ya zubo wa Abdallah. Hular kansa ya cire ya fifita, ya kasa cewa komai sai raba idanuwa yake. Dan wallahi ba zai iya ba da ko 200,000 ba. Sai yanzu kuma ya soma da na sanin zuwa har yana baiwa kanshi wahala haka. Umma ce ta katse mishi tunanin da cewa, ka yi shiru ko ba za ka ba da ba ne Abdallah? Gaskiya ban da waɗannan kuɗin 500,000 fa. Tabɗi. Ko sabon aure zan yi sai haka. Ya faɗa yana miƙewa don da gaskiya haushin kansa ya soma ji. Har wani ana ba shi wahala, bayan haka an yanka mishi wasu maƙudan kuɗaɗe. Duk da kallo suka bi sa baki a sake kafin Umma ta yi magana. Har Mina ta ce, wani ina zaka tafi kuma? Gida zan koma, zan dawo idan na samu kuɗin. Ya faɗa yana shirin fita. To ka tsaya a sasanta mana Abdullah, Umma ta faɗa. A'a Umma, ba ni da kuɗin kayan, ba ni da kuɗi. Kayan ɗakin ma ku yi mata, idan kuka samu kuɗin sai a kawo ta, ya faɗa yana ficewa. Fashewa da kuka Mina ce tare da cewa, na shiga uku Umma, zan mutu, me yasa zaki yanka masa waɗannan uban kuɗin? Umma da ce sake tana kallon bakin ƙofar da Abdullahi ya bai ta ce, ni a tunani na maganin malam ya aiki a kansa. Ya aka komai ya lalace? Maganin da bai ci ba Umma. Sai a lokacin Umma ta tuna da ba su yi amfani da maganin ba. Bakin ciki da takaici ne suka lulluɓe ta. Saboda tsabar takaici ta ce, yanzu ya zami? Mina da kaikayi ya dame ta ce, ya zan yi dai Umma? Kin kore shi kin bar ni da kaikayi, gaskiya ni dai ki san abin yi. Mina ta faɗa tana so sakai. Shiru Umma sai kafin ta ce, tashi zaki na maida ki ɗakin ki kawai, mu ture duk wani burin mu gefe har sai komai ya daidaita. Da sauri kuwa Umma ta miƙe tana cewa, tashi mu je Umma, ki sauri dan Allah. Da sauri Umma ta miƙe ta nufi ɗakin ta, ta ɗauko mayafinta, suka kulle ko ina suka kama hanyar gidan Abdullah. Jidda ce zaune a falonta, sai an ta Asiya da Inna sai ya Ahmad. Kalan ya Ahmad ne ya kalle ta ya miƙa mata bakar leda da ke hannun sai ya ce, ga wannan Jidda, ₦100,000 ne muka haɗa miki ki fara sana'a. Don duk wani rashin mutunci da rashin daraja da ake wasu mata a gidan mazajen su, rashin sana'a na ɗaya daga cikin abin da ke ja musu. Da rayuwar namiji babu abin da ya tsana kamar bani bani, ko kuma yau ki ce babu kaza, gobe ma ki ce babu. Idan kina sana'a ko ba komai zaki tambaya ba, zaki taimaka kanki da kuma yaranki. Sai abu ya fi ƙarfin ki kafin ki ce mishi yayi. Kuma ko shi kan shiga kuɗi yana shiga hannunki, duk wani rashin mutunci zai ajiye a gefe. Saboda haka dan Allah Jidda ki kula ki juya kuɗin nan, kar ki wasa da shi. Yanzu abin da kawai ya rage, insha Allah zan samu miki babbar waya. Ko da ba sabuwa ba ce, saboda yanzu duk yawancin kasuwanci ya da online, musamman ku mata. Duk da hawaye cika mata idanuwa ta kalli ya Ahmad, sannan ta maida idanuwanta kan Inna sai ta fashe da kuka. Ta ce, me zan ce Inna? Me baki na zai furta a kan ku? Ta faɗa tana fashewa da kuka. Shafa kanta Inna ce ta ce, ba kuka zaki ba, da kawai zaki wa yan wanki Jidda. Sun nuna miki duk wata ƙauna ta duniyar nan, saboda haka dan Allah Jidda ki kula da kuɗin nan. Ki juya shi yanda ya kamata, kar ki zuba yan uwanki ƙasa a ido. Insha Allah Inna, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci ya albarkaci zuri'a. Na gode, Jidda ta faɗa. Numfasawa ta Asiya ce ta ce, to sai ki fara tunanin abin da za ki fara siyarwa. Dan da farko na miki sha'awar kayan kicin, sai dai ban san ra'ayinki ba. Da sauri Jidda ta ce, ni ma hakan yi min Anta Asiya, ki samar min da hanyar da zan dinga samun kayan. Zan duba miki insha Allah. Ya Ahmad da yake jin su ya ce, in dai kayan kicin ne ai ba matsala, gashi aibu.
Sana'arsa ce kuma shagonsa babba ne, don hassari ana zuwa ana yi. Wani Sha'ibun Ahmad? Inna ta tambaye shi. Maƙoci na dai, inna. Ikon Allah, ashe kayan kicin yake siyarwa. To ai ya zo da sauƙi, Sha'ibu kan mutumin kirki ne, Allah ya ba da sa'a ya taimaka. Sai yanzu Ahmad ka shiga gaba wajen samar mata, sai ka shigar mata gaba wajen samar mata kayan. Sosai suka tattauna kafin kowa ya miƙe ya kama gabansa. Bayan sun sake yi wa Jidda nasiha tare da nuna mata muhimmancin haƙuri. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.